Da sauri ta fiddo wuƙar daga ƙugunta ta yi mata riƙon kirki. Riƙon da ta yi ma wuƙar yana nuni da idan ya matso kusa da ita to fa lalle sai tumbinsa ya sha iska. A hankali Haidar ya fara tafiya don ya isa kusa da Samha. Samha ganin yana tunkaro ta yasa ta jefa masa wuƙar. Da sauri ya kauce ma wuƙar ta wuce ta soki bango. Juyawa ya kalli wuƙar, lalle ta shiga bango. Jinjina kansa ya yi tare da mai da dubansa kan Samha. A ransa ya ce, da fa ban kauce ba, shi kenan da yanzu ta same ni. Ɗauke fuskarsa ya yi daga kallon Samha, sannan ya juya inda wuƙar ta soke. Ya zaro ta yi kan Samha da ita. Idanuwa Samha ta zaro tare da cewa, idan ka soke ni nima sai na caccaka ma ita har sai na ji baka lumfashi. Bai yi magana ba ya fara matsawa har sai da isa kusa da Samha. Sannan shi ma ya jifa da wuƙar kamar yadda ta yi mashi. A tsautsayi kuwa wuƙar ta yanki gefen kafaɗar Samha. Wata irin kururuwa Samha ta yi tare da cewa, ni ka soka? Sai na kashe ka. Ta ƙarasa maganar cikin dishashewar murya saboda zafin da take ji a wurin da ya yanke ta. Yusra da ke waje ta sa earpiece a kunnenta suna magana da Samha. Jin Samha ta ambaci wuƙa ya sa ta yo ciki a guje tare da cewa, jama'a ku kawo ɗauki. Shi kuwa bai bar Samha haka ba. Wata wayar wuta da ke bayansa ya ɗauka ya ci gaba da dukan Samha tare da cewa, ni sa'an ki ne zaki zo kina yi min sane? Ba kya ji ina magana? Idan kika kuskura kika sake yi min sata sai na gundule miki hannu. Yana dukanta yana tambayar ta kamar uwa tana dukar ‘yarta. Riƙe wayar wutar Samha ta yi gam, sannan ta ce, ni ka caka da wuƙa ko? Ta jinjina kanta alamar tambaya. Samha ta ci gaba da cewa, da wuƙar ta soke zuciyarta fa a maimakon gefen kafaɗarta. Hawayen azaba ne ke gangaro mata daga idanunta. Samha ta ci gaba da cewa, to lallai idan ka ga na cire wannan wuƙar daga inda ka cika min shi, to fa lallai na tabbatar an gitta gawanka za a yi maka sallah don kai ka kabari. Sama ta ci gaba da cewa, sai na kashe ka, da kaina zan kashe ka, kai mutuwa irin ta karnuka. Jin Sama ta ce sai ta kashe shi ya sa Haidar ya fara ƙoƙarin yaye mata niƙaf ɗin da ta rufe fuskarta da shi don ya ga fuskarta, amma ya gagara. Yusra kuwa cikin waya sai cewa take, wai Samha menene? Ki yi magana. Samha ta yi shiru. Su kuma mutanen da suka taru a bakin ƙofar, ganin ba za a buɗe ba yasa suka fara harbin ƙofar da ƙarfi don jiyo muryar Sama da suka yi tana sai ta kashe Haidar. Shaƙe mata wuya Haidar ya yi tare da cewa, ni zaki kashe? To kashe ni, gani a gabanki. Maza maza kashe ni don Allah. Rike kanta yi sosai yana ƙoƙarin fara buga shi a bango. Jikinta na rawa ta kai hannunta cikin aljihun wandonta. Ta ciro wata 'yar ƙaramar wuƙa da ƙyar. Tana cirowa ta cika wa Haidar a hannu tare da cewa, an faɗa maka maza suna taɓa min jiki ne? Wato maganar da ya faɗa ma Yusra cewa waye ya faɗa maki mace na taɓa min jiki, shi ne Sama ta faɗa mashi ita ma. Jin Sama ta cika mashi wuƙa a hannu ya sa ya rufe Sama da duka babu ji babu gani. Yana dukanta yana halbinta yana tattaka ta. Amma duk bala'in da yake mata bai sa Sama ta cire wuƙar da ya soka mata a kafaɗarta ba. Haka ya ta dukan Sama har aka buɗe ƙofa. Bodyguard ɗinsa ne a gaba wurin shigowa. Suna shigowa suka yi wurin da yake dukan Sama da sauri. Suna riƙe shi amma sai ƙara kai wa Sama harbi yake yi. Yana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da suka yi mashi. Sai nuna Sama yake da hannu amma ya kasa magana. Su kuma sai suna shigowa suka kama Samha don tafiya da ita. Amma Samha sai ƙara jaddadawa Haidar take sai ta kashe shi. Da ido kawai yake bin bayan Samha da kallo. A zuciyarsa kuwa shi ne kaɗai ya san abin da yake burin yi a kan Samha. Su Samha na fita ya cire abin da ya rufe fuskarsa da shi. Sannan ya yi wani irin kyakkyawan murmushi. Ranka ya daɗe, ai wannan ba aikinka ba ne, saboda waccan 'yar yarinyar ka tsaya kana ɓata ranka. Bodyguard ɗin shi sun fi su 10 a gaban shi suna ba shi haƙuri tare da yi mashi alƙawari za su yi maganin Samha. Murmushi ya yi tare da cewa kada wanda ya taɓa ta, su barta da shi. Yana faɗin haka ya gaba da sauri suka bi bayan shi cikin girmamawa. Lokacin da Sama suka isa gida, har wasu ya rufe ta saboda wuƙar da ke cikin jikinta. Kawu ya masifa, ya yi babban bala'i saboda an cika wa Samha wuƙa. Kawu ya yi alƙawarin sai ya rama abin da aka yi wa Samha. Babu irin juyin duniya da kawu bai yi ba a je asibiti a cire wuƙar a yi mata dressing. Amma Samha ta yi rantsuwa sai gobe za a cire mata. Kuma sai ta je da safe wurin da suke training ɗin. Ta ci mutuncin Haidar sannan ta je asibiti a cire mata wuƙar. Babu yadda kawu ya iya, haka ya haƙura ya fita daga ɗakin tare da yi wa Samha alƙawarin sai ya sa Haidar baƙin ciki tunda har ya sa Samha kunci. Sai da kawu ya fita daga ɗakin sannan Samha ta yi murmushi tare da karkatawa ta fiddo wayar Haidar daga aljihunta. Da hannun hagunta ta miƙa wa Kausar wayar tare da cewa ya ƙwace min M-card da ƙarfinsa, ni kuma na ƙwace wayar banza da hikima da ƙwarewa ta wurin iya sane. Gaba ɗayansu suka sheƙe da dariyar mugunta.
Yusra ta ce, kai, amma Samha ba ki da dama. Murmushi Samha ta yi tare da cewa, to ai na fi shi rashin kunya kuma na fi shi taurin kai, sai ma gobe zan tantance haka. Kin ga yau sai kwana da bakin ciki a zuciyarsa, rashin wayarsa a kusa da shi. Haka dai ta ci gaba da ƙuduri a ranta. A daren ranar nan bacci ya gagari Samha, banda nishi ba abin da take yi, sai ƙwalla da ke fita daga idonta. A hankali ta tashi zaune, ta jingina baya da bango, ta dokar da kanta ƙasa, tana sauke ajiyar zuciya. Kausar ce ta farka tare da cewa, Samha sannu. Ba tare da Samha ta yi magana ba, ta jinjina kai alamar yawwa. Kusa da ita Kausar ta matso sosai tare da cewa, tun da daddare ake kiran wayar nan amma ban ɗauka ba, da na gaji ni kuma sai na kashe wayar baki ɗaya. Sama ta ce to. Da safe kuwa tun da Sama ta gama sallar asuba take zaune, ta tsirawa agogo ido tana jiran lokaci yayi. Tana nan zaune har lokaci yayi ta ce musu Yusra su je. Gaba ɗayansu suka tashi suka fita, ko kalace ba su tsaya yi ba. Suna fita suka samu Napep, ciniki suka yi da shi sannan suka shiga suka tafi. Suna zuwa suka sallami mai Napep sannan suka shiga cikin wurin gaba ɗayansu. Haka suka gaji da dube-dubensu amma ba su ga Haidar ba. Sama ta kyalkyale da dariya tare da cewa, ɗan iska ya ji tsoro kenan. Yusra ta ce mu tafi tun da bai zo ba, mu je asibiti don Allah, ko mun yi mu gama da wuri. Dan ni wallahi bana jin daɗin jikina, so nake kawai na kwanta. Juyawa suka yi suka fita, har sun fara ƙoƙarin shiga Napep, motocin Haidar suka fara isowa wurin. Tunda Haidar ya hango su Samha, ya yi sauri ya rufe fuskar shi kamar yadda ya yi jiya. Bayan motocin sun gama bakin ne aka buɗe wa Haidar, nan ya fito. A hankali ya zaro ƙafarsa ɗaya, amma har yanzu bai fito daga motar ba. Ganin yana raina masa hankali ya ƙi fitowa, ya sa Samha ta yi wurin cike da masifa. Tun kafin ta isa bodyguard ɗin shi suka yi kanta. Haidar ya ce su bar ta ta zo. Matsawa suka yi suka bata wuri ta wuce har kusa da shi, sannan ta riƙe marfin motar. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce ya aka yi? Ta ce magana ta farko, ka kalle ni ka gani. Ya ce ba na buƙatar kallon ki, faɗa min abin da kike nema wurina. Sama ta ce zuwa na in nuna maka wukar da ka soka min a jikina jiya, ga ta a jikina. Murmushi Haidar ya yi, wanda bai zo cikin bakinsa ba iyakar murmushin a cikin zuciyarsa. Sannan ya ce na ji, sai kuma me? Sama ta ce dama in faɗa maka yadda na bar wuƙar nan ta kwana a jikina sai na kashe ka. Haidar ya ce to daga nan sai me? Sama ta ce sai ka bani M card ɗina. Hannun sai sa a jihun shi ya ciro M card ɗin, nannaɗe da tishu ya miƙa ma Samha. Kafin Sama ta amsa, ya ce yanzu babu komi tsakanina da ke, don haka idan na sake ganin ki a wurin nan, kin san Allah duk wanda ya tsaya maki a garin nan sai na lalata maki fata da duka. Ya ci gaba da cewa maganar wayata kuma ita ma ki ɗauka na bar maki, ki cire layin kai ki ba su. Yana gama faɗin haka ya fito daga motar, ya raba gefen Samha ya wuce. Yana wucewa Sama ta ɗaga murya tare da cewa an je an zo kuma ba zan fasa zuwa ba. Idan gidan uban mutum ne sai in gani idan zai iya hana ni zuwa. Shi dai bai magana ba kuma bai waiwayo Samha ba. Haka nan ya wuce abinsa, mabiya bayansa suka bi shi don take masa baya. Tsaki Sama ta yi tare da yin magana ƙasa-ƙasa cewa ai tun da ka ɓata wa Samha rai, to lallai Samha sai ta sa ka cikin ƙunci har sai ka bar ganina. Kausar da Yusra a tare suka iso wurin tare da tambayan Samha abin da ke faruwa tsakaninta da Haidar. Taɓa baki ta yi tare da cewa maje kawai. Haka suka ɗunguma zuwa asibiti. Likitan da zai wa Samha dressing ya fara faɗa wai ta bar ƙarfe a jikinta har zuwa wani lokaci. Cikin masifa Samha ta ce, kai malam da Allah rufe wa mutane baki. Kai nan har wani ƙoƙari gare ka? Namiji da aikin allura? Idan so kake ka nuna bajinta ka je a yi yaƙi da kai, ko ka tafi aikin soja. Kai nan har wani ji kake kai wani ne. Tsaki ta yi tare da cewa bari a cika wukar a jikinka mu gani idan kana iya yini da ita a jikinka. Shi dai bai magana ba. Samha ta ci gaba da kwaikwayon maganarsa. Me yasa kika bari ƙarfe ya kai wani lokaci a jikinki? Kaza kaza don rainin hankali kawai dai. Ɗan gajeren tsaki Sama ta yi sannan ta ci gaba da cewa nawa ne kuɗinka? Ya ce ni ba zan maki aiki ba. Samha ta ce ka huta, ni ma matsa man akai sai na cire ta. In ban da haka ai ina da aikin yi da ba zan ma saurari wata wukar banza ba, balle har in yi ƙoƙarin raba ta da jikina. Miƙewa tsaye ta yi tare da ce masa Yusra mu je da Allah. Ganin Sama tana ƙoƙarin fita ya ce zo. Juyowa ta yi ta ce miye? Dariya Sama ta yi ta ce ashe dai ana so ake kaiwa kasuwa. A daidai lokacin da ta zauna sannan ta ci gaba da cewa mahaukaci da fulatana. Ya ce kawo, bayan ta kawo ya ce sauke. Ta sauke ya ce samun na 20. Ta zuba sannan mahaukacin ya ce shanye.
Bafulatana ta ɗaga ta shanye, mahaukaci ya ce ƙaro na 20. Ta ƙara mashi, ya ƙara cewa shanye. Haka ta yi ta sawa tana zuba nono tana ta shanyewa har dai nono ya ƙare. Sannan mahaukacin ya yi dariya ya ce, munafuka, ashe dai ana so ake kaiwa kasuwa. Dokta, kai ma irin abin da kai kenan fa. Dariya ya yi ba mai yawa ba, sannan ya ce ni ba kuɗinki nake so ba, kawai dai na tausaya miki ne. Samha ta ce to godiya nake likita bokan Turai. Sai da ya gama dressing ya rubuta mata magunguna. Samha ta yi godiya, dokta ya ce bayan kwana 2 ta dawo don a ƙara duba mata hannun. Godiya Samha ta yi sosai sannan suka fita. Su Samha na fita, dokta ya murmushi a bayyane ya ce kai, yarinyar nan kangararra ce. Allah ka ƙara shirya mana zuri'a, ni ko na ce amin. Haka dai Samha ta ci gaba da kula da hannunta, kuma tana zuwa wurin doctor dressing kamar yadda ya ce. Kuma doctor ya yi juyin duniya Samha ta bashi namba su dinga gaisawa. Sai ta ce mashi kawunta ya hana ta magana da maza. Da ya matsa mata ta ce to, sai dai ta bashi lambar kawun. Doctor ya ce bai son na kawun. Kuma ya yi ta faɗa gidansu taƙi. Haka dai Samha ta yi jinyar hannunta har ta warke. Tun da Haidar ya masa kashedi a wurin training nasu. Ita dai ta daina zuwa kwace-kwace, amma Sisir suna zuwa. A ƙofar ɗakin su Samha kawu ne tsaye yana kwarara sallama. Daga cikin ɗaki Samha ta amsa sallamar. Kawu ya ce Samha mai kike yi ne yanzu? Ta ce ba komai kawu. Ya ce to fito. Samha ta ce to, tashi ta saka hijabi sannan ta fito tsakar gida. Kawu ya ce maza maza ki wanka za ki raka na anguwa. Kuma ba wannan zumbule da hijabin za ki saka ba. Kallon shi Samha ta yi ta ce idan ban saka hijabi ba me zan saka? Ledar hannun shi ya miƙa mata. Ba tare da ya yi magana ba, amsa ta yi ta fara dubawa. Kaya ne a ciki, fiddo kayan ta yi ta fara dubawa. Riga da siket ne da gyale, sai takalmi da jaka masu kyau. Sake mai da dubanta ta yi ga kawu, ta ce kawu ina ka samu kuɗi? Murmushi ya yi sannan ya ce ke dai ki shirya mu je. Ita ma murmushi ta yi sannan ta juya ta koma ɗaki. Babu ɓata lokaci Samha ta fito cikin shiga mai kyau da kama hankali. Shi ma kawu zugewa ya cikin ƙananan kaya, sannan ya kawo gilas ya ɗaura a fuskar shi. Ya yi kyau sosai ba tare da ya kalli Samha ba ya ce mu je. A cikin mota kawu ya ɗauki Samha. Samha an wani kashe a gidan gaba. Duk wanda ya kalli Samha sai ya sake kallonta. Tafiya yake da mota cikin natsuwa har suka kai inda za su je. Kawu bai yi magana ba, bayan ya yi fakin ne ya fiddo wani gilas ya miƙa wa Samha. Amsa Samha ta yi ba tare da ta tambayi gilas ɗin meye ba. Kallon ta kawu ya yi ya ce saka. Sakawa ta yi ba tare da ta yi gardama ba. Ko tambayar kawu gilas ɗin meye ba ta yi ba. Kawu ya ce kin ga wannan gilas ɗin na fuskanki? Samha ta ce i. Kawu ya ce to zai rinka hango miki lambobin katin kartan mu. Idan kin gani sai ki faɗa min. An shi wannan ya sake miƙa mata ya ce saka a kunnenki. Samha ta amsa ta saka, shi ma bata yi musu ba. Bayan ta saka kawu ya ce kin ga wannan abin na kunnenki? Samha ta ce i. Kawu ya ce to ko kin yi nisa da ni zaki ji magana ta. Sannan ni ma idan kika yi magana zan ji maganar ki. Samha ta ɗaga kanta alamar gamsuwa. Kawu ya ce fita mu je. Buɗe ƙofar ta yi ta fita, shi ma kawu fita ya yi sannan ya rufe ƙofar. Ya ce masa Samha mu je. Jerawa suka yi suna tafiya har suka isa cikin wurin. Suna shiga gaba ɗaya kallo ya dawo kansu. Suka hau ko aka wani fiddo sigari aka kunna mata wuta. Ya kai ta ga bakin shi ya fara ɗibar hayaƙi. Yana wani ɗaɗɗaga kansa sama yana busa hayaƙi sama. Abokan kawu 'yan duniya suka fara ihu ganin abokinsu ya zo da mai zafi. Bayan sun isa wurin mutanen kawu ya fara gaisawa da abokansa. Sannan ya matsa inda ake siyar da giya. Don wurin da na tantiran 'yan iska ne. Ga karuwai iri-iri, masu caca suna yi, masu lalubar mata suna yi. Mashaya na shan giya. Shi ma kawu sai da ya shaye tatil sai da ya gama sannan ya ce musamman mu je. Bin bayansa ta yi har ya isa inda ake wasan caca. Kujera kawu ya ja ya zauna sannan ya nuna ma Samha kujera ta zauna kusa da shi. Bayan sun zauna ne kawu ya gabatar da Samha a wajen abokan cacan shi. Faɗin sunanta daga ƙarshe ya yi sannan kuma ya ce masa amanar shi ce. Wani ɗan duniya abokin kawu ne irin 'yan iskan nan ya ce Samha is good, da kyau da kyau da kyau. Yana wani iskanci da idon shi. Hannu kawu ya ɗaga mashi sannan ya ce ku saurara. Gaba ɗayansu suka yi shiru amma hankalin kowa na kan Samha. Kamar yadda suka saba idan za su fara wasan caca. Yau ma haka ta kasance. Mai gabatar da caca ya miƙe tare da cewa kowa da kowa ya saurara. Gabaki ɗaya wurin ya yi shiru. Kamar irin abin nan da yara ke ce ma mutuwa ta ratsa. Haka wurin ya yi shiru baka jin ƙarar komai sai ƙarar fanka. Bayan kowa da kowa ya yi shiru ya fara da cewa yau wasa ne tsakanin Khalifa Abbas wato kawu, sai kuma abokin wasan nasa wato Kamal ɗan Cinna. Don haka Kamal ya sa naira na gugan naira Har naira ɗai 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 har naira miliyan 1. Sannan ya ɗaga jakar kuɗin. Gabaki ɗaya wurin ya ɗauki ihu da shewa. Bayan an tsagaita ya ce, shi kuma Khalifa Abbas da wani sabon salo ya zo, don Allah Khalifa miƙo naka. Kawu ya tashi tare da kama hannun Samha suka isa wurin. Mai gabatar da shirin ya ce, don Allah jama'a ku saurara. Ina son kowa da kowa ya bani aron hankalinsa. Bayan kowa ya yi shiru kuma kowa ya zubo idanuwa yana kallonsa. Ya ci gaba da cewa, kun ga wannan zuƙeƙiyar yarinyar? Ga ta nan dai son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga ta da kyakkyawan fuska, ga ta mai dirin gaske, ga kyakkyawan hanci, sannan kuma ga ta da kyakkyawan gashi wanda yake kwarara a tsakiyar gadon bayanta kamar tsakiyar teku. Kun ga duk kyawun yarinyar nan da tsaruwarta da haɗuwarta da manyan idanuwanta masu firgita mai kallo. To wai Khalifa ya ce idan har aka ci shi a caca, to lallai ya ba da ta a maimakon kuɗi. Gaba ɗaya wurin ya ɗauki ihu, mutane suna kururuwa kamar karnuka, yayin da wasu suka ce suna yin cacar. Kowa ya ci gaba da sako kuɗaɗensa masu yawan gaske, don kowa na son ya ciyo Samha a matsayin kyautar caca. Murmushi kawu ya yi sannan ya ja hannun Samha suka sauko daga inda kowa da kowa yake kallon su. Kowa suka yi suka zauna a teburin cacar, yayin da mutane suka zagaye teburin da ake gabatar da shirin wasan cacan don kallo. Kowa ya zuba ido don ganin waye zai ciyo Samha a shirin wasan cacar. Bayan kowa ya natsu, shirin wasan cacan ya fara.